Kin fito? Wallahi tanti tafiyar nan kawai ta zama dole ne. Amma wallahi kina barin gidan nan gaba ɗaya zan ji shi babu daɗi. I will miss you a lot.
Baby, to in zauna mana kawai sai na fasa tafiya.
Ai in ban da bikin Hadiza Shehu ne, wallahi da ba zan bari ki tafi ba. To amma kawai idan muka yi wa Hadiza Shehu haka ba mu mata adalci ba. Ci irin ɗawainiyar da ta dinga yi lokacin bikinmu. Ya kamata a ce ni ma na ji, amma in ban da dai hada-hada ta ta ofis da ta taso inna yanzu, ke ma kin san tare za mu je.
To shikenan, tunda ka ce na je zan je.
Ga 300,000 na yanzu na tura miki. 50,000 ki ɗauka ki bata ki ce wannan gudunmuwa ta ce ta wace. 250,000 ke kika ga abin da za ki iya ɗauka ki bata a matsayin gudunmuwa, raguwar kuma ki amfani da su. Amma ni dai abin da nake so, dan Allah, take good care of yourself.
Gaskiya baby, wallahi za ta ji daɗi sosai. Ni kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. Kaga shiriri ta yarinya na har yanzu bata fito ba, wallahi za ta sa na makara. Kawai me zai hana mu je ka sauke ni, idan ka sauke ni ita in ta gama sai ta hau mashin ta tafi maka.
Eh, amma bi ta a hankali. Ai ni na saba kai ta ko? Ki dai ɗan ƙara mata ɗan mitsitsin lokaci. Ni kawai dai abin da nake ɗan ji ban san tafiyar taki ta yi rana gaskiya.
To ka gani ko?
Amma muna zuwa ai za a samu drop ne.
Jidda! Jidda! A'a, muna jiran ki mana. Ka ji ko? To gaskiya ni dai mu je mota mu jira ta a can.
To ba damuwa. To in riƙe miki mana.
Karace da na jiya.
To me?
A baby, ka sani yanzu sai mutane su fara.
Ban mun, ban mun, ban mun, ban mun, duka zan ɗauka. Duka.
Gaskiya.
Za su san.
Ka sa na ji kunya.
Kunya kuma?
Ni sai in tafi haka kai da jaka a hannunka.
A'a, my responsibility.
Amma baby, ya kamata ka shiga motar nan mu tafi.
Hai. Wai dan Allah dan Allah me yasa dan haƙurin da zaki ƙara kaɗan ne? Kuma ina ta gaya miki tun a cikin gida. Ba fa motar haya zaki shiga ba, drop zaki ɗauka keke kaɗai ki kame a baya. To menene kuma ki ɗan jira ɗan lokaci, ɗan haƙurin kaɗan ne.
Na sani, amma bai kamata mu tsaya muna jiran Jidda tana ɓata mana lokaci ba. Bai kamata a ce ko yaushe tana saka kana makara a wajen aiki ba.
Abin da nake so ki gane, haƙƙin amana ce a hannuna. Abba fa haka ya ɗauki yarinyar nan ɗan gwaragwam ya bani ita amana tare da ke. To ni kuma ina ganin dan na kai ta makaranta dan na duk ba wani abu ne, duk na iya wannan, da Allah ki haƙuri.
Na sani, amma yau idan ka tafi ka barta, gobe za ta shirya da wuri saboda ta san cewa za ta makara.
A'a, kar ki damu, ai tana ma ƙoƙari a haka. Ki kina yaye babba ki dinga tursasa harshe. To shikenan.
Dan Allah ku yi haƙuri, ya Nasir ya haƙuri. Anti Fadila ya haƙuri.
Ka ji ko? Daman iya abin da za ta ce kenan. Dalla malama gafara, ki zaga ki shiga mota mu tafi, amma kin san nisan inda zan je ba?
Ya haƙuri.
In ke baki damu da makaranki a makaranta ba, baki damu da makaran shi a gun aiki ba, ni na damu da tafiyan da zan yi.
To menene ki haƙuri, ba ga ta nan ta fito ba. Ke kuma sai wani kwalliya wai dan in yaba.
To ai ni din ma na siyar, ya Nasir.
To.
Ba za ka buɗe min motan ba ne?
In buɗe mata?
Buɗe mata ba don halinta ba.
Ki bi ta a hankali, ki bi ta a hankali.
A to.
Wallahi sai ku sa in na tafi na ki dawowa Allah.
Shiga gaba, shiga gaba.
To yau ne ake yayi ba ke ba.
An gaya miki akwai hanyoyi guda 101 da za mu saki dariya. Duk kin manta. A'a. Shigo mota ke.
Yaya Nasir? Yaya Nasir? A wannan daren?
Jidda, Na san baki bacci ba, kina ji na. Ki buɗe ƙofar nan dan Allah.
Wallahi ba zan buɗe ba. Ƙarfe nawa yanzu a wannan tsakiyar daren su na ƙwanƙwasa min ƙofa?
Jidda, ki buɗe ƙofar nan dan Allah. Jidda.
Wallahi ba zan buɗe ba. A wannan daren kawai ka zo min kana ƙwanƙwasa min ƙofa ka ce min wani in buɗe, daga ni sai kai a gida. Wallahi ba zan buɗe ba.
Akwai magana da nake so na gaya miki. Ki buɗe ƙofar nan mana. Na san fa baki kwanta ba, kina fa ji na fa.
Taɗa. Sai dai ka kwana a wurin wallahi.
Jidda, ki buɗe ƙofar nan mana. Dan Allah ki buɗe, akwai abin da nake so na gaya miki, dan Allah.
Allah sarki, ashe ji rasuwa Anti Fadila ya Nasir zai gaya mai dinga buga min ƙofa da daddare, ni kuma da ina buɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kuka ya kamata ki ba, Jidda. Yanzu Anti Fadila ba abin da take buƙata a wajen ki da ya wuce addu'a. Ki daina kuka, ki ta mata addu'a Allah ya ji ƙanta da rahama.
Allahu akbar, ashe kasan suna can. Ashe kasan suna can wurin.
Allah a can ƙasar su take, tunda ƙonewa suka yi gaba ɗaya ba a samu gawar tasu ba, babu ne a kawo gida.
Abu, abu.
Allah sarki Anti Fadila. Ashe ajali ne kira da ta yi tafiyar nan.
Ya haƙurin mu Jidda na Anti Fadila?
Alhamdulillah.
Allah ji kanta, Allah gafarta mata.
Amin sama amin. Na gode sosai Al'amin.
Jidda, dole ne kina buƙata ta a kusa da ke a yanzu domin dinga ɗebe miki kewa. Duk da ma dai iyayenmu sun ki amincewa da mu'amalanmu, wallahi ni ban san me yasa ba.
Kana tunanin har yanzu Abba bai yarda da maganar aurenmu ba?
Wallahi bai yarda ba. A ƙarshe ma dai yanzu ya ƙara gindaya min wani sharaɗin cewa dole sai na zo masa da kwalin digiri sannan zai yarda da ya amince da maganar aurenmu da ke.
Wallahi ba zan taɓa iya rayuwa da wani ba tare da kai ba. Yanzu halin da ake ciki ba, Umma ba ta da wani buri ya wuce ta ga aure na da kai.
Ki haƙuri Jidda, wallahi ko suna so ko ba sa so dole sai mun yi aure.
Ko ba sa so? Al'amin, ka manta cewa iyayenmu ne su?
Iyayen fa, iyayen fa Jidda, dan sun haife mu shikenan sai su hana mu rayuwa? Su suka halicce mu? Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, ki bani haɗin kai kawai.
San da zawa.
Wane ne baki izinin ki zo nan ki tsaya? Ba magana nake miki ba.
Umma ce na tambaye ta tace in fito.
Umma ko? Daga yau sai yau, idan na ƙara ganin kin ɗauko ƙafafunki kin zo kin tsaya da wani a nan, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Sai na furta miki abin da baki tsammanin zan furta ba. Sha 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 mara hankali. Get inside.
Subhanallah, Jidda, menene? Tsaya. Tashi, zauna, zauna. Menene ke kuka? Gaya mun menene?
Amma ban san me Al'amin yayi wa Daɗi ba, baya ƙaunar sa wallahi.
Baya ƙaunar shi kuma. Ha. Ni dai a sanin na, burin kowace uwa bai wuce a ce in ta ga ta haifi ya ko ɗa ta sa ran za ta ga ranar auren su ba. Amma ni ban sani ba ko ban cancanci Uwa ba ne, don haka ban cancanci in ga ranar auren 'yata ba.
Ke uwa ce, kamar yadda kowace uwa take uwa haka kike uwa. To amma idan na yi wani abu ya kamata ki fahimci me na yi, saboda duk abin da zan yi ina da dalili. Wannan yaron da yake zuwa wajenta hankalina bai kwanta da shi ba. Sam sam. Don haka abin da nake so zan sa doka a gidan nan. Jidda kada ta ƙara fita wajensa.
Please Daddy, wallahi tallahi Al'amin yana ƙaunata, kuma ni ma shi ne zaɓin zuciyata.
Ni kike gaya wa haka? Me kika sani? Kar ki ƙara furta min wannan magana.
Ba Alhaji, bai kamata mu yi wa Jidda haka ba. Mu fa mu ne iyayenta, mu ya kamata a ce mun kawo mata mijin aure. Amma hakan bai samu ba daga wajenmu. Kuma yanzu ita ta kawo miji, Alhaji sai ka kore shi?
Jidda, kin ga inda kika yi kyau kuwa yau? Gaskiyar magana inda fita zaki, wallahi ba zan yadda ba. Dole sai na sa ki kin koma gida, kin rage wannan kwalliyar da kika yi. Domin ina baƙin cikin ki fita wani ƙaton ya ganki ya ji daɗi a ransa.
Haba sweet, yanzu dai kishin ne haka? To ko da wani katon ma ya gani iya kallo ne kawai rabon shi.
Allah?
Kwarai ma kuwa.
Kin san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Wallahi ina kishin ki sosai. Dan duk ranar da aka ce yau an waye gari wani namiji daban ya aure ki ba ni ba, kuma har ya rufe ƙofa da ke a matsayin matarsa. Ina tabbatar miki da cewa ni dai ranar alƙiyamata ta zo, domin tabbas na san mutuwa zan yi.
Kama daina tunanin wannan sweet a cikin ranka. Jidda ta aka ce har abada.
Jidda, idan dai haka ne to na miki alƙawari. Ko mutuwa ki kai, ba zan ƙara kusantan wace mace da zimmar soyayya ba, balle har ta kai muka aure.
Ni ma na maka alƙawari ba zan taɓa mallaka wani namiji kaina ba, sai dai kai har abada.
Jidda, you promise me?
I promise you, my husband.
To in dai haka ne mu kulla alƙawari.
To kulla alƙawari.
Kina ganin abin da daji ya yi min adalci kenan? Ya raba ni da wanda nake so sannan ya haɗa ni da wanda bana so?
Ƙawata, ina so ki sani duk abin da babba ya hango yaro ko ya hau dala da goron dutse ba zai hango shi ba. Sannan iyaye ba za su yi maka zaɓin banza ba tunda kika ga Abba ya dage. Ki haƙura kawai ki bi zaɓinsa.
Ba fa abin da Abba ya hango. Dama can haka halin shi yake. Lokacin da Anti Fadila take nan ba kullum samari zuwa suke suna son ta ba, ya ce bai musu ba, amma Allah ya kawo yaya Nasir ne kawai shine ya ce wai shi din yayi mishi.
To kin ga an zo gun da amsar take. Kin ga Anti Fadila da ya Nasir mutuwa ce ta raba su. In kuwa haka ne kin ga Abba bai mata zaɓin tumin da raba. Ya ba da ita a gurin da ba za a wulaƙanta ta ba.
Ke dakata da wannan wa'azin naki. Ni fa shawara na kira ki ki bani. Abba ya ce ba zan ƙara haɗuwa da Al'amin ba. Kuma kin san wannan magana nashi ba mai yiwuwa ba ne. Kawai shawara nake son ki bani, ta ina zan fara.
To in dai shawara ta kike so a matsayina na ƙawarki wacce kika yadda da ita, kawai ki haƙura da Al'amin ɗin nan ki yi wa Abba biyayya tunda ba autan maza ba ne Jidda.
Ke kin fa fara ɓata min rai, in gaya miki gaskiya, in fito in gaya miki gaskiya. Kin fa fara ɓata min rai. Ni in dai wannan shawarar zaki bani gunda ma ki tashi ki tafi kawai. Kawai ki tashi ki tafi.
Allah huci zuciyarki ƙawata. Kin san wanda yake son ka shi yake gaya maka gaskiya, kuma dama ita gaskiya ɗaci gare ta.
Gaskiya shawara ba mutum ba zai baka shawara na gari ba sai dinga gaya maka wani abu. Kawai gunda ki tafi ki bar ni kawai.
Jidda, soyayya Al'amin ta rufe miki ido hanni da ke mun fara sa'in sa? Gaskiya ne. Kin yi daidai, aikin kyauta. Allah ba da sa'a, sai ku je ku yi. Kuma kar ki sake kira na tambaye shawara tunda ni ban kai ba na faɗa miki kina nunawa ban iya ba, sai ki je ki ke kaɗai duk abin ki, kar ki sake nema na a ciki.
Haba, tun ya kira ka ka ba shi shawara ma ba ka ba shi shawara na gari ba.
Ai kai autan maza ne, saboda a koyaushe ina taya kaina murna na samu namijin da ya fi kowanne a duniya.
Haba sweet, kar fa ki sa kaina ya fashe.
Duk abin da ka ji ya fito daga bakina, To daga zuciyata yake. Don haka bai kamata ka yi wani tantama a kaina ba.
Gaskiya ne matata. Yanzu yaushe za mu haɗu? Don wallahi ina bala'in yunwar ganinki.
Eh to, gaskiya ba zan ce maka gobe mu haɗu a makaranta ba. Saboda na ga alamar munafukai suna gaya wa abban mu cewa muna haɗuwa a makaranta.
Haba dai. Wa ya faɗa masa?
Eh to wallahi ban sani ma wa ya faɗa masa ba. Dan yau haka ya zo gida yana ta faɗa. Ya ce in har ya sake jin an ce mun sake haɗuwa, wallahi sai dai in daina zuwa makaranta.
Gaskiya haka ne. To yanzu abin da nake gani kamata ya gaskiya mu canza taku. Yanzu a ina ya kamata mu haɗu ke gani gobe? Saboda gaskiya ni in ban haɗu da ke ba wallahi akwai matsala.
To yanzu abin da za a yi, mu haɗu a bayan gidanmu sai mu tsaya daga can gefe ko?
A'a Jidda, na wajen ai babu sirri. Kuma kin ga 'yan sa ido za su iya gaya babanku. Tunda kin ga nan gurin kwata-kwata babu sirri. Tunda cikin unguwa ne.
Eh, na zaɓi hakan ne saboda ganawa ta gaggawa kafin mu samu inda za mu dinga tsayawa.
Eh to gaskiya kin yi dabara. To ba damuwa, Allah ya kai mu.
Amin ɗan autan maza. Ok, bye bye.
Ah, Hajiya ina yini? Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau, an zo lafiya?
Lafiya.
Sannu da zuwa. Yau.
Hajiya Binta kuma shi ke nan fi sabilillahi kuma daga mutuwar Fadila kuma sai zumunci yanke.
Wallahi in gaya miki Hajiya, na daɗe ina ta shirin son zuwa. Allah bai kawo ni ba sai yanzu ne nace bari in zo.
Yaushe ne muke maganar da Alhaji yake cewa ya kamata mu sa rana gaba ɗayan mu mu je mu gaishe ku.
Allah sarki.
Wallahi.
Allah sarki Jidda 'yan mata. Yanzu muka haɗu da ita a waje.
Eh, yanzu nan ta fita, dama ta ce za ta je gidan su ƙawarta Juwairiya, za ta je ta karɓo littafi. Da ƙyar Alhaji ma ya barta ta fita don baya barinta ta je ko ina.
Allah sarki. Alhaji na gari kuwa? Na shigo ban ji motsinsa ba.
Yana nan.
Allah sarki.
Yana nan.
Alhaji, ashe kana ciki ne?
Eh, na ji kina ta tambaya, na ce to bari dai ina yin wani abu ne, bari in gama sai ku zo mu gaisa.
Allah sarki. Sannan Alhaji. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Ya kwana biyu? To madalla. Sannu. Yawwa. To Alhaji, na sake zuwa da kokon barana ne. Na auren ma na Jidda ta maye gurbin yar uwarta a ba ma Nasir ɗana aurenta.
Wai sweet, me sirrin ne? Na ga tunda na fito daga gida nake ganin haƙoranka sai ka ce gonan auduga.
Jidda kenan. Tabbas ina ɗauke da labari mai daɗi. Amma gaskiya ba zan gaya miki ba har sai kin canka da kanki.
Kana son ka faɗa min Abba ya yarda da maganar auren mu kenan ba tare da ka kai mai kwalin digiri ɗinka ba ko?
Kai? Ya aka kika san haka? Ya aka yi kika gane abin da yake cikin zuciyata? Tabbas haka ne Jidda.
To ai babu wani albishir ɗin da zaka min da yafi wannan daɗi. Shi yasa na canka na san haka.
To, shikenan Hajiya, na yadda na amince. Na ba Jidda auren Nasir, na ba shi.
Alhamdulillah Alhaji, gaskiya kayi abin da ya dace. Na kuma ji daɗin wannan haɗin. Domin Nasir ya cancanci koma me aka yi masa, domin mutumin kirki ne.
Kai, alhamdulillahi. Wannan godiya nawa ba iyaka, ban san iyakacin godiyan da zan yi akai ba. Bari in yi sauri in hanzarta in je masa kyakkyawan albishir. Kai, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allahu akbar, ba garin na saba ba.
Gaskiyanki masoyiyata, wannan maganar taki haka take.
Alhamdulillah, kaga ba za mu ci gaba da tattauna maganar nan ba, dole in je in gaya Umma wannan daddaɗan albishirin.
Jidda, Jidda.
Ya aka yi Jidda zaki kada ni.
Umma, Albishirinki.
Ga yarinya. Ai ba ke zaki min albishir ba, ni zan miki albishir.
Umma, kina nufin kin riga ne sanin cewa baban su Al'amin ya yarda da maganar auren mu, za a zo gidan na ranar Juma'a magabatan shi?
Wallahi daɗi. Umma, me ya faru?
Na so a ce jiya suka zo, ba yau ba. Domin ɗazun nan ba da jimawa ba. Mahaifinki wa Nasir alkawarin aurenki. Za ki maye gurbin 'yar uwarki.
Umma, yaya Nasir da na ɗauke shi a matsayin yaya a wurina, Umma, ta ina zan fara maganar san shi?
Kwantar da hankalinki, ai ba haramun ba ne dan ya auri 'yar uwarki ta mutu ya aure ki.
Umma, wallahi ba na san shi. Wallahi tallahi ba na san shi. Umma, ta ina zan fara maganar san shi? Yana matsayin yaya a wurina.
Tsaya, tsaya, tsaya Jidda, kwantar da hankalinki. Ba na son ki ɗaga hankalinki, in ki ɗaga hankalinki ni ma na kike ɗaga mu. Ki bari zan yi wa mahaifinki magana. Kina ji? Zan rarrashe shi. Insha Allah ba za a miki auren dole ba, wanda kike so shi zaki aura, kin ji ko?
Umma, Umma, kin min alƙawari akan haka?
Kin san halina fa. Ki yi haƙuri, ba ni lokaci zan yi masa magana. Kin ji ko? Kwantar da hankalinki, ba na son wannan damuwar.
To Umma.
Ya isa.
To, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Hajiya, kina zaune kenan.
San da shigowa.
Sannu, na wuni.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Na same ki kalau, Hajiya.
Lafiya kalau.
Sannu sannu.
Ya aiki?
Wallahi lafiya, alhamdulillah. Sannu sannu. Yawwa. Sannu, ina gajiya, kina lafiya? Sannu sannu ki.
To, idan shiga ki ba mu guri mai magana ko?
Hajiya mai yar auta. Hajiya, muna lafiya.
Lafiya kalau.
Sannu sannu.
Sannu.
Sai wayar ki naji ina aiki, na ce kai kai kai, kuma wallahi bai gani ba, so tight. Na ce dai sai na zo.
Eh, gaskiya ne.
Sai na zo tun da na ji wayar ki, to na san kira ne mai muhimmanci.
Kwarai da gaske. Watan wani albishir ne nake son gaya maka.
To, Hajiya, albishir?
Albishir fa.
Kuma gashi ban tuwo da gora ba.
Ai amincewanka shine goro na. Watan na neman maka auren Jidda, kanwan marigayiya, don ta maye gurbinta.
To yanzu Hajiya, ta ina zan fara? Babu soyayya tsakanina da Jidda. Yaya za a yi mama iya magana aure da ita, ballantana har ai zaman? Hajiya, akwai matsala gaskiya.
Kaga, umarni nake gaya maka, ba shawaranka nake nema ba. In ba haka ba, dan yi fushi da kai kuma ba nan yafe maka ba.
Hajiya, me yayi zafi? Wallahi na amince. Wallahi na amince, Hajiya.
Alhamdulillah. Allah ya albarka.
Allahumma amin.
Allah ya albarka.
Allahumma amin.
Allah ya baka iko riƙe ta lafiya.
Wai ka ji shirmen da gidan suke so su min kuwa?
Shirme kuma? Wani irin shirme?
Wai so suke su ara min mijin yata da ta rasu.
So suke su aura miki mijin yare ki da ta rasu, ko kuma kwaɗayin ki ne zai kai ki?
Wannan ba halina ba ne. Kai ma ka san ba halina ba ne. Wallahi su suke son su aura mini shi. Mahaifiyar shi ne ta je har gidanmu ta roƙi abbana akan cewa tana so in maye gurbin yayata.
Jidda. Jidda.
Na'am.
Yanda na jajirce na bijirewa mahaifina, sai da na tabbatar cewa ya amince da maganan aure na da ke. Ke ma yanzu lokaci yayi da za ki aiwatar da abin da na aiwatar.
Wallahi ba wanda ya isa ya raba ni da kai. Duk wani abin da zan yi zan yi shi. Babu wanda ya isa ya shiga tsakanina da kai.
Good. Haka nake so na jikinci.
Ai lokacin ta ne dole shi zaƙi dama. Akwai yanayin da kuma ake yi ta ba zaƙi. Ke Jidda, zo nan.
Na ba wa mahaifiyarki saƙo ta faɗa miki, amma kuma amsar da ta dawo min da shi bai min daɗi ba. Ta ya kike tsammanin mu a matsayinmu na mahaifanki za mu yi miki zaɓin da bai dace da ke ba?
Abba, wallahi ba na san shi ne.
To ba kya san shi? Waye ya kawo shi? Ke kina tunanin mu a matsayinmu na mahaifanki za mu yi miki zaɓin da zai cutar da ke?
Abba, wallahi tallahi ba na san shi. Abba, ina neman alfarma a wurinka.
Faɗi, ina jinki.
Abba, don Allah kar ka kasance irin ubannin da suke jefa 'ya'yansu yanayi mara daɗi wanda daga baya za a zo ana nadama. Abba, a matsayina na mai shekara 18 ina da 'yancin da zan iya.
Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Waye sa'anki?
Kyale ta Mero, ƙyale ta. Kina ji na? Tabbas haka yake. A matsayinki na yarinya mai shekara 18 kina da 'yanci. To amma ina so ki sani ni ma a matsayina na ubanki ina da 'yancin da zan sallama wa duniya ki. Don haka na baki zaɓi. In ma ki biyayya ga abin da na faɗa miki na maganar Nasiru wanda ke da kanki kika kawo mana labarin kyawawan halayensa, ko kuma ki bi zaɓinki in sallama wa duniya ki.
Tashi ki ba mutane guri. Tabbatacciya mara kunya. Alhaji.
Zamani kenan. Babu yadda ka iya sai dai ka yi haƙuri. Kai dai kawai ka tabbata kiwon da Allah ya baka ka yi iya ƙoƙarinka ka yi shi. Allah ya samu dace.
Al'amin fa da matsala. Abba ya ce har in na zaɓe ka a matsayin wanda zan aura, wallahi ya sallama ni. Kuma ni ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ok, in shirya in zo, mu tafi. Ok, to a ina zan same ka? Ok to, ga ni ina zuwa yanzu. Ka jira ni. To. Umma, na san ko Abba ya sallama wa duniya ne, ke ba za ki taɓa sallama wa duniya ni ba a matsayinki na mahaifiyata. Kuma ina mai gaya miki duk inda na je zan tsare mutuncin kaina, kuma zan sanar miki a duk yanayin halin da nake ciki.
Kin ga hanya. Kya iya tafiya. Ni ma na sallama wa duniya.
Abba, baka je ka kwanta ba a wannan daren?
Ba zan iya zuwa ko ina ba Jidda. Tsoro nake kar in tafi jikinki ya tashi ko kuma in ji labarin wani mummunan abu. Hankalina ba zai iya ɗauka ba.
Abba, ai da je kun kwanta.
Ki yi haƙuri, ba inda zan Jidda, a nan zan kwana.
Umma, Umma, ba zan iya tafiya in bar ku in bi wanda ya gani da haƙwara na 30 ba, Umma. Ba zan iya tafiya in bar wayanda suke kasa bacci yayin da ban da lafiya ba, Umma. In dai wannan ne burin ku, Umma, na yadda zan aure yaya Nasir, Umma.
Allah ya miki albarka Jidda. Allah ya miki albarka. Yau rana ta farko da na yi alfahari da ke wanda ban taɓa yi ba.
Me yasa zaki min haka? Me yasa zaki bijirewa abin da muka shirya ni da ke na cewar mu gudu mu bar garin nan mu je mu ji daɗin rayuwar mu a wani guri? Ina ta kiran wayarki ba kya ɗauka, kina katsewa. Yanzu kin ce na zo gidanku. Me za ki gaya mun, Jidda?
Ina mai bakin cikin sanar da kai cewa yau ne rana na ƙarshe da za mu tsaya a tsakaninmu a matsayin saurayi da budurwa. Don jiya Abba ya ce mini saura sati ɗaya a ɗaura aure na da yaya Nasir.
Wallahi kwaɗayi ne. Kwaɗayi ne wannan, Jidda. Idan ba kwaɗayi ba, kwaɗayin dukiyar da yake da shi ba, me yasa za ki yadda da aurensa?
Haba Jidda, kin bani mamaki. Su iyayenki ba san soyayya ba ne? Ba za ki gaya musu cewa ba kya son shi ba? Ni kike so?
Ba zan iya bijire musu ba, ba zan iya bijire wa umarnin Allah da manzansa ba. In bi ka, ni na san ina son ka, amma wallahi daga yau ni na haƙura.
Jidda, Jidda, Jidda! Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi wallahi.
Ƙawata, zuwa ne in same ki game da gabatowar bikin nan. Ya kamata a ce mun fara shirye-shirye saboda kada lokaci ya ƙure mana.
Banda abinki, yaushe ma aka sa ranar bikin? Kuma ni kan ma wani shirye-shirye zan yi bayan ni da aka yi madadi da ni?
Madadi na kaddara ba, kuma ma ai ba wannan zaki duba ba. Ya kamata a ce an yi hidima ko da kaɗan ce, ko walima ce, saboda kin san aure fa yana da muhimmanci.
Zuwairiya, kin fa san yadda bikin nan yake a wajena. Kawai ba yanda zan yi ne, na bi umarnin su Abba ne. Sannan ko shi ɗin ma da kike magana fa bai taɓa zuwa zance wajena ba.
Biyayya kika yi wa iyaye, kuma za ki ga sakamakon biyayyar da kika yi. Ki ɗauka kawai ibada za ki je ki, sai ki ga kin yi zaman ki lafiya ba tare da kin samu matsala ba.
Zan je ibada, amma batu na soyayya, na gama soyayya akan Al'amin, kuma tunda ban same shi ba, na haƙura.
Kar ki damu da zuwansa ko rashin zuwansa.
Shikenan Zuwairiya, na gode sosai, amma fa ni akwai abin da yake damuna. Dan Al'amin ya ce min. Gani nan Umma!
Dan Allah dan Annabi ki rabu da rayuwar Al'amin, ki manta da shi saboda kaddara bata rubuta shi a matsayin mijinki ba.
Na manta, za mu je anguwa da Umma, kuma na riƙe ki da surutu. Gashi sun shirya suna ta jira na.
Babu damuwa, za mu ƙarasa magana wani lokaci. Bari in tashi mu fita tare da ku gaba ɗaya sai mu ci gida.
To, zan tafi anguwa yanzu.
To Hajiya, sai kin dawo, a dawo lafiya.
Yawwa. To Allah ya sa.
Hajiya, ki kawo min tsaraba.
To ba damuwa, za ki samu insha Allah.
To, salamu alaikum.
Amin alaikum salamu.
Hajiya.
Na'am.
Ya yi sannu da zuwa.
Yau sannu.
Ka shigo?
Hajiya na wuni.
Lafiya kalau?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannu.
Ya aiki?
Wallahi lafiya ƙalau.
Madalla.
Na ce Hajiya fita zaki ne?
Wallahi ina sauri ne, ina son je gidan kawunka ne.
To, ni kuma da na zo ne mu yi magana Hajiya.
Ba abin da zai hana ni fita yanzu. Ina fatan kuɗin nan da nace ka ciro na sadaki ka fito ka ciro shi.
Eh, na ciro kuɗin. Dama magana da za mu yi akan magana auren ne.
Ai ba abin da zai hana wannan auren idan ba a ɗaura shi ba, sai dai in Allah ne bai yi ba. She na dawo.
Hai.
Yaya, haƙuri za ka yi.
Yasmin, wai yanzu a ce ni za a yi wa auren dole sai ka ce mace.
Yaya, haƙuri za ka yi. Ka san Umma in ta kafe akan abu babu wanda ya isa ya hana ta. Haƙuri za ka yi. Haka za ka haƙura ka yi mata biyayya. Ka san yadda Allah tana cikin biyayyan iyaye, yaya, dole ka yi mata biyayya, ka yi haƙuri. Ka gani ma ba son auren nan nake yi ba. Amma babu yanda za mu yi, dole ka yi mata biyayya, ka yi haƙuri. Kawai sai dai mu yi fatan Allah ya tabbatar da alkhairi.
Assalamu alaikum. A bisa al'ada, akan kawo wa amarya leda mai cike da kayan alatu. Sai dai kash, ni tuntuni na ba da tawa ledar. Kuma wadda na ba wa wannan ledar na riga na mallaka mata rayuwata gaba ɗaya. To amma yaya zan yi? Ƙaddara ta riga fata. Tunda ita kika biyo?